Yawwa, yanzu za mu buɗe binary. Ga browser ta can a can ƙasan waya, Chrome kenan, na buɗe. So ni already nan na yi login. Amma preferably na fi jin daɗin aiki da ita a desktop version ne, saboda na fi ganin chart ɗin sosai. Ka ga nan, a nan ka taɓa can option ɗin browser ɗinka, gashi nan desktop site na mai da ita normal. Gashi nan in na taɓa nan desktop site kenan, ya buɗe kamar haka. To wannan shine, bari ya buɗe, ina tunani babu network ne, in ka duba za ka gani sosai. Yawwa, gashi ya buɗe. Gashi inda aka rubuta explanation. After explanation, inda yake ga wani abu an rubuta chart a nan. To wannan shine chart. Kaga ga chart, ga explanation. Shi anan chart, anan ake ganin motsin abun da yadda yake mommotsawa. Ina nufin motsin chart ɗin. Wannan shine. To farko abin da za ka yi, preferably ta nan ake normal rise and fall ake cewa trading ɗin. Gashi nan, sai ka taɓa nan option ɗinka can da na taɓa inda aka sa forex ɗin nan. To can sama kenan, sai in taɓa synthetic index. In na taɓa synthetic index zai buɗe kamar haka, 10 volatility 1S. Kaga anan inda yake wannan ƙasan deriv ɗin nan, synthetic index, ga wani ɗigo nan anan. To synthetic index ka gani, ka bar shi a volatility 1S, gashi nan. Zai buɗe kamar haka. Bari in yi zooming ka gani. Start now, start time ka sa shi now. Sai duration, a duration sai ka saka misali duration sau nawa kake so ya tick ɗin. Bari in sa sau biyu nake so duk tick biyu kawai ya bani result. Na sa tick biyu. Gashi nan a ticks, a second kake so ko a mintuna ko, amma ticks ya fi sauƙi. To a nan idan ya kasance least abin da ake iya yi shine 0.35. Shine least iya minimum ɗin abin da ake saka. Sai in danna allow equal, sai in maida a wannan ɗaya. Kaga yanzu ina da dala 48 kenan a sama ko? To wannan ita ce dala 48. To yanzu sai in duba in jawo kuma chart ɗin, bari in jawo shi. Gashi nan ga yana motsawa, gashi, bari in jawo shi. Yanzu nan zan iya ganowa sama zai yi ko ƙasa zai yi. Kintace zan yi. Ina tunanin ƙasa zai yi ko sama zai yi. Bari mu gani, na ga ya tsaya. Kaga alamun kamar zai iya yin ƙasa kenan ko? To bari in taɓa zai ƙasa mu gani, 0.35. Bari mu ga. Kun ga gashi. Ka gani na waɗi kenan. Ya dawo 47 point nawa point 65. Sai in cancel, ga abin cancel nan. To bari in ƙara gani. Bari sama yake ko ƙasa yake. Alamu dai ya nuna kamar ƙasa yake. Bari mu barshi muga. Ka gani? Ya dawo mun ya na yi winning kenan. Yanzu kaga kuɗina ya koma 47.96. Sai in ƙara kalla in ga me ya kamata in yi. Bari in ƙara danna ƙasan muga. Ko luckily zan iya dacewa. Ka gani? Ya samu kuma loss. To normal situation daman uku ya ma fi yi. Bari in sa uku mu gani. Kaga na maida riba. To yanzu da zan sa dala duk abin da na saka a nan, gashi nan, kaga a nan sun faɗa mun idan na saka 0.35 zai bani 0.66 payout ɗina kenan. To nan idan ya kasance ga higher ga lower, in ka taɓa higher kana nufin sama zai yi. Idan kai prediction ɗinka daidai, wannan tsinken ya zo maka a ɗagawa uku yana sama, ka ci. In ka danna yana ƙasa, ya ci. Daga sanda ka danna ne kuma za ka ga wannan layin. For example yanzu ko ka gan shi gashi a haka kamar ƙasa yake. To bari in danna shi muga a haka muga. Ka gani? Gashi kaga an ci wannan one kenan ko? Kaga na ci. Nan ma bari in ƙara danna ƙasan muga. Bari muga. Kaga yayi ƙasa sosai. Kaga shi ma an ci kenan 48.26. Bari in ƙara dannawa muga. Na ce ƙasan dai zai yi. Bari muga. Kaga gashi an waɗe. To hannan haka ake yin trading gaskiya. Luckily ne kawai, amma ana buƙatar haƙuri, ana son ka natsu gurin yi. Saboda sai ka ga coin ina ya fi yi ya karkata sai ka danna. Duk da prediction ne, amma ka ɗan natsu sosai za ka iya ganewa. Wannan haka ake yin binary trading. Wato ina nufin rise and fall, amma kala kala ne. Amma wannan shine muka fi yi gaskiya, wanda shaf shaf ake samun kuɗi shi. Amma kun ga gasu nan kala kala. Gashi nan odd and waye waye waye, duk gasu nan dai. Amma wannan shine wanda aka fi yi. Shine rise and fall. Na gode.